Ba. Ya fiye naci, kafiya da kuma rashin zuciya. Ta tabbata idan da wani ne da tuni ya tattara lamuranta ya watsar, amma shi ko a jikinsa, wai an mintsini kakkausa. Duk abin da yake yi ɗin nunawa yake kamar ma bai fahimce ta ba, sai sake shige mata ma da yake yi. Sai da ta gama duk abin da za ta yin sannan ta soma amfani da kayan wutar da ke gabanta, kama daga cellphone zuwa kwamfuta. Ta soma da neman wanda ke kula da ofis ɗinta, ta ji ayyukanta na yau. Akwai yaran da ta yi wa aiki jiya wanda dole yau za ta shiga ta duba yadda suka kwana. Sa'annan akwai wasu yaran da za ta gani a yau ɗin, duk da cewa sai yanzu ake gaya mata, don a ƙa'ida ba lallai ita za ta gansu ba, amma iyayensu sun dage kan cewa ita ɗin suke so ta duba su. Tana cikin haɗa kayan da za ta buƙata idan ya fita round ɗin, tana kuma jiran isowar nurses ɗin da suke ƙarƙashin kulawarta, waɗanda tare za su yi round ɗin. Ƙofar ofis ɗin nata ya buɗe, wanda tun bata ɗaga kanta ta kalli bakin ƙofar ba, ta san ko waye. Dr. Adam ne, shi kaɗai ƙofar ke buɗewa ba tare da ta ba da izini ba. Don haka, bata ɗaga kai ta kalli bakin ƙofar ba, ta ci gaba da sabgarta. Dogon matashi ne ma'abocin tsawo da kuma fari, irin farin nan ƙal, wanda kana kallon shi za ka san cewa ruwa biyu ne. A shekaru duka-duka bai wuce shekara 32 ba, amma tsawon shi ya sanya akan ba shi shekaru sama da haka. Daga kallon farko za ka fahimci cewa shi ɗin ruwa biyu ne, kamar yadda na faɗa a baya, haka yake. Mahaifiyarsa haifaffiyar ƙasar Brazil ɗin ce, yayin da mahaifinsa ya kasance ɗan asalin Nijeriya, Bafulatanin Jigawa. Sai dai duka rayuwarsa ya yi ta ne yana kuma yin ta a ƙasar ta Brazil. Zai iya cewa tun da yake zuwan shi Nijeriya dangin mahaifinsa sau ɗaya ne. Cikakken likita, wanda haihuwar mahaifiyarsa a ƙasar da haihuwar shi, shi ma da aka yi a ƙasar, ya sa ya samu damammaki masu tarin yawa, ya kuma zama shi ma halastaccen ɗan ƙasar, wanda hakan ya ba shi damar mallakar fili da gina asibitin nashi na ƙashin kansa. Babban asibiti na kuɗi wanda ya yi shuhura cikin garin, yake kuma da kyakkyawan tarihi na ƙwarewa da iya kula da marasa lafiya, musamman mata da ƙananan yara, wanda a halin yanzu Bilkisu take aiki a ƙarƙashinsa cikin asibiti ɓangaren cututtukan da suka shafi yara. Ya faɗa soyayyar Bilkisu tun bata gama karatunta ba, bayan ta gama kuma ya san yadda ya yi, ba tare da masaniyarta ba ya bata aiki a asibitinsa, wadda farawarta aikin babu jimawa ya bayyana mata ƙudurinsa. Sai dai ko kaɗan ita bata ɗauki kalmar soyayya a bakin komai ba, face kalma mara ma'ana, mara amfani a rayuwar mutum, kalmar da bata taɓa sha'awa ko ta burge ta. Hasali ma tana mata kallon azzalumar kalma mai cutar da duk wanda ya raɓi kanshi da ita. Duk wani halin ko-in-kula da hannunka mai sanda Bilkisu ta nuna wa Dr. Adam saboda ya shafa mata lafiya ya bar ta ta rayu ƙalau cikin salama, amma ya yi furfus. Da fari ya ɗauka son shi ne ba ta yi, amma da ta gaya mishi ita bata taɓa soyayya ba ma, sai ya ɗauki tatsuniyar da take masa ba a bakin komai ba, ya ci gaba da ƙoƙarin kafa gwamnatinsa a wajenta. Duk da ya ji shakkun cewa da ta yi bata taɓa soyayya ba, amma tunda daga bakinta ya ji hakan, ba shi da ikon musantawa. Ya kau da kanshi daga duk wani zulle-zullen nata, ya kafa dukkan kayan aikinsa, ya ci alwashin sai ya mallake ta a matsayin matar aurensa. Tun da yake duniya bai taɓa ganin macen da ta yi masifar tafiya da shi ba, ta kuma kwanta mishi a rai irin Bilkisun ba. Ta haɗa dukkan wani abu da yake zata ga ɗiya mace, har ma ga wanda hankalinsa bai taɓa bashi mace kamar Bilkisun za ta mallaka ba. Wata irin soyayya yake mata har cikin jininsa. Hatta da mahaifiyarsa ta san da zaman soyayyar da yake wa Bilkisu.
Ya ci alwashin ba zai sassauta ba har sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗinsa. Nannauyar ajiyar zuciya ya saki, gami da murmushi. Kanan ya sake hannayensa da ke harɗe a ƙirjinsa tun ɗazun, yana ƙare mata kallo. Yayin da take zaune saman kujerarta tana ci gaba da duba wasu takardu, tana haɗa su waje guda, ba tare da ta dube shi ba tun da ya shigo. Ita ala dole ba ta ga shigowarsa ba, ya san kuma sarai ta gani, sai dai shi ma yadda ta basar ɗin ya yi masa, tunda ko banza ya kalle ta son ran shi. Sai ya soma takowa zuwa bakin tebul ɗin nata, ya ja kujera ya zauna, yana cewa cikin yaren Nasara, "Ko me kika yi, kyau yake miki, ko me kuma kika yi, kin isa ki yi shi." "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ta faɗa ba tare da ta dube shi ba, sai ya ɗan dafa bakinsa yana cewa, "Afuwan, na shafa'a ne, kyakkyawar fuskarki ta shagaltar da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah." A fakaice ta taɓa baki, kanan ta amsa mishi ciki-ciki. Ba laifi, Adam ɗin yana da ɗabi'u na gari, sai dai Hausawa sun ce society da mutum ya rayu a ciki yana da matuƙar tasiri cikin ɗabi'unsa da halayyansa. Ɗabi'unsa mafi yawa na Turawa ne, wanda wasu abubuwan wajen cikakken Bahaushe Musulmi ɗan Arewa abun kunya da ƙyamata ne, amma za ka same su a wajensu ba komai ba ne ba, saboda tasirantuwa da suka yi da ɗabi'unsu. Bare shi da aka haife shi cikinsu, ya rayu da su, har yau kuma yake rayuwa a cikinsu. Abubuwa da yawa na halayyarsa tana cin gyaran shi a kai, yana kuma gyarawar tare da ƙoƙarin kiyayewa, don da wuya ya maimaita kuskure idan ta gyara mishi, saboda zallar soyayyar da yake mata. Bata ba shi dama ya sake cewa wani abu ba. Ta miƙe tana riƙe da wani fayil guda ɗaya ta dube shi. "Idan ka gama, idan babu damuwa, ka rufe min ofis ɗin, zan fita aikina." Fuskar shi babu alamun damuwa ya ce, "Me zan yi da ofis ɗin da babu ke a ciki? Wajenki na zo, ya kamata ko minti 5 a bani." Sai ta gyara riƙon takardun hannunta ta sake cewa, "Mu bar aikin mu zauna hira kenan ko kuwa?" "Da za ki yi hakan da na fi kowa murna." Idanu ta ɗan fiddo, wanda hakan ya ƙara mata kyau a idanunsa. "Ka fi kowa sanin ba wannan na zo ba. Sannan duk wani ganganci ko kuskure da zai faru a asibitinka, ƙasarka ba za ta ƙyale ka ba, za ta hukunta ka ne. Sannan wai ma, shin ku Turawa ba an ce kun fi kowa kiyaye doka da ƙa'ida ba?" Dariya sosai ya yi har ta tsaya kallon shi. Kanin ya tsagaita ya ba ta amsa. "Ba ki faɗa daidai ba. Kin manta ni Bahaushe ne ɗan Nijeriya? Kusan kullum sai na gyara miki fa." Kusan tun da ya soma santa ya mai da kanshi ɗan Nijeriya sosai, saboda yadda ya lura tana kishin ƙasarta, tana kuma yawan maganarta da son komawa can nan kusa. Saɓanin da da bai damu ba. Ka kira shi ɗan Nijeriya ko ɗan Brazil duk ɗaya ne a wajensa. "Ban ga alamu ba, tunda ni dai a ɗan Brazil na san ka." Tana kaiwa nan ƙofar ta shaida mata akwai mutane da ke tsaye a wajen. Hakan ya nuna mata nurse ɗin sun ƙaraso, don haka sai kawai ta yi gaba abinta. Ba ta son ya sake tsaida ta. Tsayin wani lokaci tana round ɗin tana duba dukkan yaran da suke ƙarƙashin kulawarta. Cikin nishaɗi take komai, gami da cikakkiyar ƙwarewa, tare da kulawa ta musamman. Lokaci ɗaya Allah ya sanya mata son aikin nata, duk da cewa a fari ba shi ne zaɓinta ba, amma a yanzu sai ya zama aiki mafi girma da ta fi so da ƙauna, albarkacin yaran da take ceto rayuwarsu. Haka nan Allah ya ba ta tarin farin jini wajen yaran. Duk yaron da ta zama likitarsa sai ya ƙaunace ta. Babu bambancin yare, kalar fata, ƙasa ko addini. Haka nan Allah yake sanya sabo da ƙauna tsakaninsu. Don da yawa ma ko bayan sun bar asibitin, sukan ci gaba da hulɗa da ita da kuma zumunci.
Bayan ta gama duba su, ta soma ganin mara lafiya ɗin nata, su ma cikin ƙwarewa da karsashi. Ta samu sakewa, don ba kasafai Dr. Adam yake shigowa ba idan tana ganin marasa lafiya. Ta ɗan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta gama duba su, duk da cewa can ɗin ba kamar ƙasarmu ba ne, babu cunkoson marasa lafiya da ake tilawa likitoci tarin aikin da ya fi ƙarfinsu, sai dai ita ɗin ƙwarewarta ya sanya ko da yaushe ba ta rabo da ganin marasa lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke tana duba agogon hannunta. Lokacin ɗauko yara daga makaranta ya kusa, mintuna kaɗan suka rage. Duk da cewa motar makarantar tana ɗauko su tun daga cikin makarantar har zuwa ƙofar gidajensu, amma yau ta musu alƙawarin cewa za ta zo da kanta ta ɗauke su, don lokacin tashinta ya yi daidai da lokacin tashinsu su ma. A natse ta miƙe ta soma warware rolling ɗin kanta, idanunta na kan kalandar da ke maƙale a jikin bangon ofis ɗin, tana lissafin kwanakin wata da kuma kwanakin da suka rage musu tafiya seminar ɗin da aka tura su zuwa ƙasar Dubai. Ba kasafai ta fiye son irin waɗannan tafiye-tafiyen ba, saboda kare mutuncinta da kuma rage zargi a zukatan mutane. Sai dai duk sanda wani abu na samun ƙaruwa ya taso daga asibitin, Dr. Adam baya yin ƙasa a gwiwa wajen sanya sunanta a sahun farko-farko. Haka na ɗaya daga cikin mabuɗin nasararta da kuma silar zamantowarta ƙwararriya kuma gogaggiya a kan aikinta. Gefe guda kuma tana samun dukkan wani ƙwarin gwiwa daga wajen Anty Zuhuriyya da kuma Abba, wanda bata san da waɗanne kalmomi a kullum za ta gode musu ba. Haka nan bata san da me za ta saka musu ba. Sun ba ta dukkan wani taimako, ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya har ta kawo matsayin da take kai a yanzu. A natse ta gama warware rolling ɗin nata. Kyakkyawan gashinta da ya wadatu da gyara ya bayyana, yana ta sheƙi da fidda ƙamshi. Ta naɗe shi da farin band, ta zare agogon hannunta, sannan ta shige banɗaki ta ɗaura alwala, wanda kusan sabonta ne. Bayan ta fito, ta ciro wani tattausan hankicif wanda ke fidda wani ƙamshi mai sanyi, ta goge ruwan jikinta. Kanan ta maida dukka naɗinta da agogonta tsaf. Lunch box ɗin Amatullah kawai ta ɗauka, sai handbag ɗinta, ta fita a ofis ɗin. Da sauri-sauri ta wuce ofis ɗin Dr. Adam, don kada ma ya fuskanci fitarta bare ya biyo ta, don tsaf zai iya shige mota ya ce sai sun je tare. Abu na ƙarshe da ta fi tsana kenan, don ba ta son yaranta su dinga ganinta da wani mutum na daban, baƙuwar fuska, wanda hakan zai iya illata wa tarbiyyarsu. Haka nan ba ta san amsar da za ta ba su ba kan waye ne nasu. Inda ma abin ya zo mata da sauƙi, duk da tarin wayo, kaifin basira da fikira da Allah ya ba su. Allah bai taɓa buɗar bakinsu sun tambaye ta waye mahaifinsu ba, inda take gode wa Allah kenan. Sai da ta tada motarta ta soma barin harabar asibitin, sannan ta hangi Dr. Adam ta madubin gaban motar. Tsaye yake, harɗe da hannayensa yana bin motar da kallo. Hakan ya yi mata daɗi sosai. Da alama ya so cin mata, sai dai hakan ba ta samu ba. Duk yadda aka yi kuma, aiki ya tsare shi, ya manta lokacin tashin ne, sai daga baya ya farga, da ta tabbatar sai ya yi mata katsalandan ɗin da ya saba yi mata. To mai sauraro.